أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri na Hasken Shiriya yake zo muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kamar kullum muna tare da baƙonmu a daidai wannan lokaci, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Awal Ibrahim. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da wannan lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci baki ɗaya.
Ya juyayi kuma malam.
To Allah ta'ala ya girmama ladan mu baki ɗaya.
Amin ya rabbi. Akarmakumullah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan zaure. Kuma idan ba ku manta ba, wannan shiri muna yin sa ne domin tunawa da abubuwa da suka faru ga Ahlul Bait alaihimus salam, musamman al-Imam Hussein alaihi salam a cikin irin waɗannan ranaku na watan Al-Muharram. A cikin abin da ya gabata, malam ya yi mana bayanai mabambanta akan abubuwa waɗanda ake jinginawa Imam Hassan da kuma al-Imam Hussein alaihi salam, wanda suke shubuha ne, kuma waɗannan shubuhohi wanda suke jingina mafi yawanci an same su ne a cikin wato littattafai waɗanda suke na Ahlus Sunna. Kuma malam ya yi ƙoƙari ya yi mana bayanai dai masu gamsarwa, kuma dai muna cikin yin wannan bayanai ɗin ne ya zama na cewa a zaman da ya gabata mun dakata. To insha Allahu ta'ala za mu so mu nema ga su malam domin ya zama shirin namu ya ɗora daga inda ya tsaya. Akarmakumullahu, mun sake dai waiwaiwa zuwa gare ku insha Allah.
Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin. Habibi ilahil alamin Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم الأمة مسلمي ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akramakumullah.
أعظم الله أجورنا وأجوركم.
Wa ujurakum insha Allah.
Muna taya junanmu juyayi da baƙin ciki da rashin jin daɗin abin da ya faru na kashe jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato al-Imam al-Hussein alaihi salam, a daidai irin wannan wata ɗin na Muharram wanda ya faru, wanda har an fi sanin shi da abin nan Ashura, tunda 10 ne ga watan Muharram wannan waƙi'a ta faru. To an santa da sunan Ashura ko rana Ashura. Rana ce ta baƙin ciki tun daga dai farkon watan Muharram idan ya kewayo, to mun fara juyayi da tunawa da jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam har ya zuwa wannan 10 ga Muharram, har ma kuma mu ce har zuwa ga 40 kenan, 20 ga watan Safar, duk muna tunawa da jikan ma'aiki. Kuma hakan yana nuna so ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake son naka to yana son ka. Shi yasa muke kira wanda duk ya ce yana son ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kuma yana iddia'in shi mabiyin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam, to kar ya yarda a bar shi baya wurin son jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, saboda son su son ma'aiki ne, ƙin su kuma ƙin ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka sai mu ce hani'an hani'an, muna murna, muna kuma taya murna ga wanda duk yake son jikan ma'aiki kuma yake tunawa, yana zaman makoki, yana baƙin ciki da tunawa da wannan irin waƙi'a da wannan musiba da ta same su. Sai mu ce Allah subhanahu wata'ala Ya bar mu da tare ga baki ɗaya a cikin wannan tafarki, wannan so da kuma wannan biyayya da muke ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ilahi ya Rabb.
A madadin wannan waƙi'a, a madadin wannan haditha, wannan musiba da take zagayowa, muka ga ya dace a ce an tattauna game da ita hanya ta Imam Hussein alaihi salam, wadda ya zamo ya samu kanshi a ƙarshe ita ce ta faru da shi, shine ya yi jihadi har sai ya yi shahada tare da sahabbansa, tare da kuma wasu daga cikin iyalan gidansa alaihi salam.
Na'am akramakumullah. Alayhi salam. Na'am. Iyalan gidansa, na'am.
To kaga muna son mu sani to ya aka yi shi wannan waƙi'a ta iya faruwa, amma zamanin Imam Hassan misali ba hakan ya faru ba.
Na'am.
Ko kuma mu ce zamanin kuma shi ma ɗan shi Imam Ali Zainal Abidin ba hakan ta faru ba.
Zainul Abidin, na'am.
Sai zama akwai bambanci kowane daga salon tafiya, kamar yadda wasu suke tsammani haka ne ta faru,
Na'am akramakumullah.
kaman za mu iya cewa hanyoyinsu sai ya bambanta, har ma ana zaton cewa akwai mukhalafa, akwai kuma saɓani da suka zanki samu tsakaninsu, musamman su waɗannan imamai wanda kusan suna warin juna, duk da dai Imam Hassan ya girme shi, ya girme Imam Hussein, to amma ba da shekaru da dama ba, shekara guda
Gaskiya ne. Na'am. Imam Hussein, na'am. Na'am. Shekara ɗaya ne ma kenan.
tsakaninsu.
Na'am.
To kaga tun da haka nan ne kenan ya kamata mu san cewa akwai mukhalafa ko babu ita, tunda hanyoyin nasu kamar ana ganin sun bambanta.
Gaskiya ne. Ana ganin kamar sun bambanta, na'am.
To mu abin da muke cewa hanyoyinsu ba su bambanta ba, kawai dai zamani ne yake canzawa, yanayi ne yake canzawa.
Da kuma yanayi.
Wannan mutane su sa cikin kwakwalansu su sani.
Na'am.
Kuma ana son ma mu koya ne, ana son mu kan kanmu duk inda muka samu yadda zamani ya ba da a yi tafiya haka nan.
Na'am.
In ka ce abin da za ka yi wancan zamanin shi za ka yi cikin wannan zamanin, to lallai mutum zai kwafsa kamar yadda ake faɗa, yana cikin kuskure.
Mutum yana cikin kuskure.
Hada kuma mutanen wuri, shi yasa zamani da kuma mutane da yanayi duka wannan yana ba da nashi tasiri.
Na'am.
Shi yasa ma kamar yadda Hausawa suna cewa in wani ya yi rawa a kasuwa aka bashi kuɗi, wani in yayi kashi za a bashi.
Na'am akramakumullah.
To kaga saboda mi?
Ƙwarai.
Saboda yanayin da ya zo, shi wancan lokacin da ya zo ya yi da wannan shi lokacin da ya zo ya yi, kaga akwai bambanci.
Ƙwarai. Da bambanci, na'am.
Akwai bambanci tunda ba zamani ɗaya suka zo suka yi, da zamani ɗaya ne dukkan su za a karrama su a ba su a girmamawa.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Amma sai zama wancan zamanin da ya zo yi da shi da wanga zamanin akwai bambanci.
A girmama su, na'am.
Sannan kuma mutanen su kan kansu suna da sun samu wani canji.
Su ma akwai bambanci. Gaskiya ne.
Can in abin yana burge su, yanzu an taɓa yi ba burge su za yi ba.
Ba burge su yake ba, na'am.
Ka gani wani abu suke so sabo. To ala ayyi hal zamani da kuma yanayi yana da muhimmanci sosai a cikin rayuwarmu.
Ƙwarai da gaske. Yanayi, na'am.
Shi yasa ma abin da za mu koya ga a'immanmu shine wannan.
Na'am akramakumullah. Na'am gafarta.
Su sun yi la'akari ne da zamani, kuma Allah subhanahu wa ta'ala haka ya fahimtar da su, haka ya sanar da su yadda za su yi.
Na'am.
To abin da muke son makaranta kenan a cikin wannan madrasa ta Ahlul Bait alaihimus salam, wadda za ta haskaka mu mu gani kurakuran da suke zo mu cikin wasu littattafai.
Alaihimussalam, na'am. Na'am.
Ita madrasa ta Ahlul Bait wani haske ne. Ita su hanyoyi na Ahlul Bait alaihimus salam haske ne.
Na'am.
In kana tare da su to kana tare da wani haske wanda yana bayyana maka, yana kore maka duk duhu.
Na'am.
Kamar yadda muka ji
Gaskiya ne malam.
faɗar na da ake cewa innal Hussein misbahul huda wa safinatun naja. Shi Hussein alaihi salam misbah ne, haske ne,
Na'am.
wanda in kana tare da shi to kai ba maganar duhu a tare da kai, ba maganar jahilci a tare da kai, ba maganar rashin sani tare da kai.
Na'am.
Hanya za ka ganta fefes, kana gane miye a inda ina ne ka fito kuma ina ne za ka, ina ne ka fito, ina ne kake, ina ne kuma za ka.
Ina ne mutum? Na'am. Na'am. Ba batun duhu.
Babu tun duhu. Amma in ba ka tare da a'imma alaihimus salam to akwai matsala. Akwai yiwuwar inda ka baro duhu ne, ko kuma a halin da kake yanzu duhu ne, kuma yanzu baka san inda za ka ba.
Gaskiya ne. Duhu ne.
Amma in kana tare da su duka wannan matsalar za ta gushe.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi yasa zamu karanta.
Kaga malam kamar ko waɗannan hadisan da kuka karanto mana ne malam, waɗanda suke na mazhabin da ba namu ba. Kaga ai mun ga abubuwan da suke a ciki sun yi kama da duhun a ciki.
Za ka ga abubuwa sosai yawwa.
Ta yadda ya kasance wannan ruwaya ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Zai ga abin da akwai gumud a cikin shi, akwai wani nau'i na wani me za a ce masa, akwai wani nau'i na ruɗu haka.
Sosai. Na ruɗu za ga ana neman a ruɗe mutane.
Aha.
Tunda kuma waɗanda suka yi amfani da wannan ruwayoyin don su kai ga maslaharsu sun yi.
Na'am akramakumullah.
Sun kai a nasu tunani, tunda duniya dai suka nema kuma sun samu duniyar.
Mm. A nasu tunanin, na'am. Mm, mm. Ƙwarai. Sun yi iya abin da suka iya yi.
Sun yi iya abin da suke iyawa cikin wannan riwayoyin.
Mm, mm, mm.
Kuma lil'asaf ya kamata a ce mutane bayan wancan ƙurun, wancan ƙarnoni da suka wuce zuwa yanzu, mutane basira su tana ta buɗe, tunda duk kowane lokaci aka tafi duniya tana tafiya, ai ana ƙara samun ilimi ne.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mm. Mm.
To ya kamata a ce su waɗanda suke karatun addini sun yi ƙoƙari wajen tahqiqi da fayyace ruwayoyi ko kuma tarih wanda yake gurɓatacce, su tunkuɗe shi, su tsamo wanda yake daidai.
Gaskiya ne malam. Mm. Mm. Mm.
Duk da cewa za su iya cewa sun yi nisa da zamani, sun yi nisa da zamani, amma ai turbar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar mu a kanta, hanyar da ya bar mu a kanta har yau ai bata ɓace ba.
Na'am. Na'am akramakumullah. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Gaskiya ne, ba ta ɓace ba.
Har yau wasu suna ganin kamar a yana masa wahala a gane haƙiƙanin menene manzo ya bari, yana masa wahala har yanzu.
Mm. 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 Gaskiya ne malam.
Amma kuma mu muna yawan ce mutane a'a, bai da wahalar sani, saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam suwa ya bari?
Mm.
Iyalan gidan shi alaihi wasalam.
Mm. Mm. Alaihimussalam.
Kuma ba mu ce kowa cikin iyalan gidan shi, kamar yadda za mu karanta yanzu ko cikin riwaya, ba mu ce kowa ba, duk inda kuka gani wata zuriya ta ma'aiki to ku bi shi ko da jahili ne bai da karatu.
Na'am. Na'am akramakumullah.
A'a, waɗanda dai aka bari masana wanda suke masu tsabar kusanci a wurin Allah
Mm. Mm, mm. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
subhanahu wa ta'ala, to waɗannan su ne ya cancanta a bi, su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bi.
Na'am akramakumullah. Mm.
To in muka sa mutum ya dace da su, to babu zancen mutum ya shiga cikin wani ruɗu.
Na'am akram.
Yanzu haske ya zo mashi, kuma duk wata rigima da ke da kwai cikin rikice da za mu cewa da kuma cakule-cakulen da ke da kwai cikin wasu musamman hadisai ko kuma cikin littattafai, kaga mutum zai iya bambance su.
Mm. Na'am. Mm. Ko na'am. Mm. Gaskiya ne malam.
Kai ba mu wannan ba, mu kankanmu da muke ce muku cikin madarsa, ba mu ce ba cikin madarsa tamu ba a sa wasu abu gurɓatattu ba.
Na'am.
Mu ba mu iddiyayin mu ce komai namu musamman ɓangaren riwaya hadisai komai wai sahihi ne, ingantacce ne, baya da wata gurɓacewa, baya da wani a'a.
Na'am. Mm. Sahihi. Na'am, na'am. Mhm.
Mu abin da muke son ku sani, tun
Mm. Ana iya samun wanda ba ingantacce ɗin ba.
ana iya samu, ba mu ce ba a'a, ana iya samu, tunda ai lokacin zamanin Umayya ba inda ba su shiga ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Amma inda zaka gane gaskiyar abun, ai akwai riwayoyin da Ahlul Bait alaihi salam suka yi ta ƙoƙarin bayyana cewa waɗancan riwayoyin sun bayyana mu.
Mm. Alaihimussalam. Na'am.
Ai shi sa a imma sirrin su zamo da yawa kenan.
Mm. Na'am.
Da imami ɗaya ne aka bari, misali mu kaddara cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bar Imam Ali ne kawai.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Imam Ali na wucewa, yanzu duk abin da za a yi ta canze canze, canza da ƙarni nawa ne ko bai ma yi ƙarni guda bayan ma'aiki.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Kuma ma da me zai je?
To shikenan duk abin da aka canza shikenan ya canzu fa, abin da aka ɓadda ya ɓaddu.
Mm. Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Amma sai ya zama a bayan Imam Ali akwai Imam Hassan, bayan Imam Hassan kuma wani ɗan lokaci akwai Imam Hussein, bayan Imam Hussein akwai Imam Ali Zainal Abidin.
Akwai Imam Hassan, na'am. Mm. Akwai Imam Hussaini. Ali Zainal Abidin, na'am.
Ba haka nan ƙarni na tafiya.
Mm, mm. Mm. In wannan bai samu damar da zai yi gyara ba misali, wannan zai samu. Haka haka.
Yawwa, haka.
Mm.
Shi yasa akwai koyarwa wadda suka bari wadda take bambance wadda ake shigowa da ita don a kurɓatar da abin da yake nagari.
Na'am. Mm. Mm. Addini. Na'am.
Shi yasa kaga kenan mu da su da muke cewa su matsalar su za su ce wanga hadisi ko kuma wancan littafin sahihi ne, kenan duk abin da ke ciki ingantacce ne.
Mm. Mm. Ya inganta kenan. Na'am.
Ka gani? To yanzu mu zo mu karanta cikin littafin mu Al-Usul min al-Kafi, ta'alif Thiqatul Islam, ana iya nuna wa masu kallon mu.
Gaskiya ne. Na'am akramakumullah. Mm.
Ta'alif Thiqatul Islam Abi Ja'far Muhammad bin Yaqub bin Ishaq Al-Kulaini Ar-Razi,
Mm. Na'am. Mm.
المتوفى في سنة 328 ko kuma ka ce 329, duk tsakanin dai wannan shekarar Allah ya masa rasuwa.
Na'am. Mhm. Na'am.
Ma'a ta'aliq ko ta'aliqat nafi'a ma'khudha min iddati shuruh, wadda an ɗauko daga cikin shuruhat daban-daban ƙarƙashin wannan juz'i na Alkafi.
Mm. Mm. Na'am. Mhm.
Ba kawai gundarin kafin ne ba, akwai wasu iddatu shuruhu da aka ƙara da ta'aliqat wanda za su ƙara taimaka mutum wajen fahimtar hadisan da ke ciki.
Mhm. Na'am. Mm. Wajen fahimtar hadisan da suke ciki. Na'am.
To kaga wannan shine bangon littafi, in mutum na da shi yana iya ɗaukowa ko ya duba cikin intanet, yana iya sauko da shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu duniya inda take da sauƙi, kana iya ka shiga cikin intanet ka sabko littafin da kake buƙata.
Sosai. Mm. Mutum ya ƙwarai ƙwarai.
Akwai PDF ɗin shi musamman wannan PDF ɗin mutum yana iya.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sannan kuma mutum bincike za ya game da hadisin ko riwaya, shi ma abin yanzu duniya mai sauƙi, ka yi bincike ka gani.
Mm. Shi ma akwai dama. Ƙwarai, musamman tun daga gashi abu ne ba ya zama ba nuna ba, ana faɗar sunan littafi kuma ana nuna littafi.
Yauwa, ana nuna littafin
Kaga zai yi sauƙin ya zama an gane wane littafi ne ko a ina yake.
sosai sosai.
Kuma malam, banda wannan bugu da ƙari, kaga kamar dama a cikin abin da ya gabata kun yi mana bayanai dama akan ruwayoyi wanda kuka yi mana magana na ɓangaren Ahlus Sunnah wanda suke cin karo da juna.
Na'am. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
To yanzu kamar zai zama kamar wannan, zai zama kamar me za a ce, kamar za a biye da wannan ne, ma'ana a faɗi abin da yake yafi inganta ne a cikin mazhabi na eh, eh,
Yauwa, muna son mu karantar da su, su kuma su ji daga madrasa ta Ahlul Bait irin riwayoyin da ke gare mu waɗanda suke tunkuɗe wancan kuma su haskaka ma shi mai kallo da sauraro ya ji cewa yanzu ruɗin da aka sa shi cikin wancan riwayoyi da muka karanta,
na'am. Yauwa. Mm, na'am. Mm, mm, ƙwarai. Mm, mm, lallai. Ƙwarai, tunda yayi kama da haka malam musamman gaskiya ne.
yauwa, sai a fitar da shi daga wannan ruɗin. Muna fatan wannan riwayoyin da za mu kawo yanzu a cikin Alkafi da kuma abin da zai biyo bayana insha Allah subhanahu wa ta'ala ya zamo ya haskaka ma mutane haƙiƙanin abin da yake tsakanin a'imma alaihi salam.
Mm, eh, eh, na'am, na'am. Mm, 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 mm. Alaihimussalam, na'am.
Shin ana iya samun saɓani tsakaninsu ko ba za a iya samu ba?
Mm. Ko ba za a iya samu ba, na'am.
Shin hanyar Imam Hassan irin ta ce Imam Hussein gare shi? Shin hanyar Imam Hussein irin ta ce ga Imam Hassan ko kuma akwai bambanci?
Mm, akwai bambanci, na'am.
Shin idan Imam Hassan alaihi salam ya samu kanshi a zamanin Imam Hussein, irin yadda Imam Hussein ya yi zai yi, ko kuma a'a nan a nan ɗin ma sulhu zai yi?
Na'am. Mm,
Shin Imam Hussein kamar yadda ya yi jihadi har ya yi shahada, inda shi ne ya samu kanshi a zamanin Imam Hassan alaihi salam, shi kuma jihadin zai ba sulhu zai ba ko kuma sulhu zai?
mm, na'am. Na'am. Mm. Zai irin na Imam Hassan ne? Mm, ko kuma na'am. Mm,
Shin wannan shi ne muke son mu sani?
na'am.
In har muka fahimci haka nan, to muna iya lokaci ɗaya mu fahimci duk shubuhar da aka samu mu can.
Mm, gaskiya ne, na'am.
Kuma muna iya mu fahimci lokaci ɗaya kamar da muka ce mutum wanda yake mai bin madrasa ta Ahlul Bait alaihi salam yana gane cewa yanayi da yadda lokaci ya ba da shi ne ake kula da shi, asalin abin da zaka kula da shi ka iya tafi da rayuwarka.
Mm, mm, ƙwarai. Alaihimussalam, na'am. Mm, na'am.
Ko da ko ma me kake yi ya kamata ka san da wannan.
Na'am.
Inda ka samu kanka zamani ya ba da haka ya kamata ka yi.
Mm,
Kar ya zama ka yi abin da ya saba ma wannan zamanin. To idan ka yi haka nan, to babu shakka za ka shiga cikin matsala.
mm. Gaskiya ne, akramakumullah.
Kuma abin da ke tattare da wannan shine hikima ta sanin zamani.
Na'am, akramakumullah.
Ka san zamaninka.
Mm, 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 mm.
In baka san zamaninka ba, ba za ka sanin yaya za ka juya wannan zamanin.
Kuma malam, kaga wannan magana ce mai mahimmanci, tunda sanin zamani kaga ba kowa ne ya san zamani ba.
To a cikin shugabanni kaga ƙwarai, to su sun san zamaninsu, sun fi kowa sanin zamaninsu, shi yasa suka fi kowa iya idarar wannan zamanin.
A cikin shuwagabanni na duniya ba kowa ne ya san haƙiƙanin zamanin da yake raye a ciki ba. Mm, alaihimussalam. Na'am. Na'am.
To yanzu mu karanta wannan riwaya wadda ke cikin Alkafi da muka faɗa.
Na'am, akramakumullah. Mhm.
Ta zo gashi nan, riwaya ce ta farko ƙarƙashin babin da muka ce za mu karanta, innal a'immata alaihim salam lam yaf'alu shay'an wa la yaf'aluna illa bi ahadin min Allah azza wa jal wa amrin minhu la yatajawazunahu.
Na'am. Mm.
Riwaya ta ɗaya a cikin wannan babin mun karanta ta jiya, mun za mu ƙara karanta don tabarruki.
Na'am, akramakumullah.
Muhammad bin Yahya wal Husayn bin Muhammad an Ja'far bin Muhammad an Ali bin al-Husayn ibn Ali an Ismail bin Mihran an Abi Jamila an Mu'adh bin Kathir an Abi Abdullahi alaihi salam قال إن الوصية نزلت من السماء على محمد كتابا لم ينزل على محمد صلى الله عليه وآله وسلم كتاب مختوم إلا الوصية.
Eh. Na'am. Mm. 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 Sallallahu.
فقال جبرائيل عليه السلام: يا محمد، هذه وصيتك في أمتك عند أهل بيتك.
Mm.
فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أي أهل بيتي يا جبرائيل؟
Sallallahu alaihi wasallam.
قال: نجيب الله منهم وذريته ليرثك علم النبوة كما ورثه إبراهيم عليه السلام وميراثه لعلي عليه السلام وذريتك من صلبه.
Mm. Na'am.
قال: وكان عليهم خواتيم. قال: ففتح علي عليه السلام الخاتم الأول ومضى لما فيها، ثم فتح الحسن عليه السلام الخاتم الثاني ومضى لما أمر به فيها. Zuwa nan wurin kafin muke shiga sauran riwaya.
Eh, na'am.
Yake cewa an samu daga Muhammad dan Yahya da Hussein bin Muhammad da Ja'far har zuwa da inda ke cewa an samo ne an Abi Abdullah alaihi salam.
Alayhi salam, na'am.
To mu abin da muke cewa zuwa nan wurin, sun shaida muka yi tahqiqi cikin ruwayoyinsu, muka faɗi hatta sanadi, kuma muka shiga cikin matani. Su yanzu su ya kamata su muka bar masu shiga cikin sanadi su yi bincike, sannan kuma su shiga cikin matani shi ma. Ya kasance tunda suna da ilmin diraya da riwaya, to su karanci wannan
Wannan ruwaya din ko wannan ruwayoyin.
Wannan ruwayoyin da za mu kawowa.
Na'am.
Sannan in sun samu matsala kan sanadi, kamar da za mu iya ba su bincika, musamman mu ba su wata me yake da suna, mu ba su satar amsa su binciki wannan mutanen, musamman akwai Abi Jamila
Na'am.
wanda an yi maganganu a kan shi a cikin musamman ɓangaren mu. Ba sai mun faɗa ba.
Na'am.
To lokaci ya yi ne mu ce To har mu dawo
Wataƙila saboda kai zama kun shiga cikin bayani kuma mu katse ku, wataƙila zai yi kyau mu je hutu ɗin mu dawo.
To,
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani, muna yin wannan shiri ne domin tunawa da irin abubuwa wanda suka faru ga Al'imam Hussein alaihi salam da ahli baitinsa a cikin irin waɗannan ranaku. Insha Allahu ta'ala lokaci ne yanzu da za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, idan kuma muka dawo insha Allahu ta'ala shirinmu zai ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku kasance tare da mu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya da yake zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke yin wannan shiri domin tunawa ga musibu wanda suka faru ga Ahlul Baiti alaihimussalam, musamman a cikin irin waɗannan ranaku na watan Al-Muharram. Akarmakumullahu, mun sake dawowa zuwa gare ku, kuna ƙoƙarin ku yi mana bayani akan wa'innan ruwayoyi, sai ya zama mun katse ku mun tafi hutun ƙanƙanin lokaci.
Na'am. Muna cikin wannan riwaya wadda muka ce ga sanadinta nan mun karanta, kuma mutum yana iya buɗe littafi ya yi bincike amma akan sanadinta.
Na'am.
Ma'ana sanadinta duk wanda suka zo cikin wannan riwaya, su Muhammad bin Yahya wal Hussein bin Muhammad, dukansu har ya kawo ga wanda ya kawo wannan hadisin, wanda shine Imam Ja'far as-Sadiq an Abi Abdullah gashi nan alaihi salam.
Na'am. As-Sadiq
Kamar yadda muka faɗa kuma wancan da farko, muka faɗa muka ce musu waɗanda suke Ahlus sunna littattafansu ne wanda muka taɓa kuma muka karanta muka ji abin da ke da kwai na ruɗu wanda zai iya tada hankalin duniyar musulmi ma, idan har suka kasance tunaninsu suna ganin laifin Imam Hassan ko kuma su ga laifin Imam Hussein ko kuma su ɗauki cewa akwai saɓani tsakaninsu, har ma su ya zamanto a wurinsu su zama mutane wanda ba na ƙaddarawa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Irin su Mu'awiya su ne abin ƙaddarawa, saboda shi ne ya zo da abu mai kyau na ayi sulhu, alhali ba shi ne farkon wanda ya fara zuwa da ƙadiyya ba, kamar yadda suke cewa kuma Imam Hassan ne ya fara zuwa da ita. A wani ɓangare su ce shi ne ya fara zuwa da ita. Suka zanki dai juyi kuma da yawo da hankalin mutane.
Baki biyu dai a cikin magana.
To mu abin da muka ce, sannan kuma wanda muka ishara nukta da tana da muhimmanci, Muka ce akwai kamar yadda suke samu, muna ba su uzuri, amma abin da muke so kar su ce duk abin da ke cikin littattafan su gaskiya ne.
Na'am, akramu.
In suka ce duk gaskiya ne, to wannan matsalar da take faruwa.
Na'am.
In ka ce duk abin da ka rubuta cikin littafin ka gaskiya ne, to a lokacin in muka shiga muka ce ga wani abu wanda ba gaskiya ba, kaga mun tunkuɗe waccan kulliyar da ka kawo, ko ka ce duk abin da ke ciki gaskiya ne. In muka kawo ko da
Ko da Jumla ɗaya ce.
juz'iyya guda. Eh, muka kawo muka ce wannan ba gaskiya ba ce, kuma muka tabbatar da ita, kaga kenan an warware da abin da mutum ya faɗa. Kenan ana iya samun mata yiwu wasu wanda ba gaskiya ba.
Ƙwarai.
Amma mu abin da muke karanta, musamman ma wanda muke zuwa mutane da shi a cikin wannan tasha mai albarka, wasu daga cikin aqaid ɗinmu shine kamar irin wannan wanda mutane ya kamata su fahimce shi.
Na'am, Na'am, akramukum.
A imman mu alaihi salam, wasu mutane ne waɗanda sun kasance tafiyarsu A ƙarƙashin yarda ne ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Salam. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Zaman su haka nan, al'amuran su na yau da kullum haka ya kasance. Kamar wannan riwaya tana nuna mu haka, inda Imam Ja'far Sadiq yake cewa
Alayhi salam.
Inna alwasiyyata nazalat minas sama'i ala Muhammadin kitaban. Mu sani cewa wasiyya ta sauko daga sama.
Na'am.
Ma'ana wasiyya wadda aka ɗauke ta, ka duba wadda aka ɗauke ta da wargi, aka ɗauka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi wasiyya ya ce ga khalifan shi ba.
Na'am.
Ɗaya daga cikin jikokin ma'aiki masu daraja Imam Ja'far Sadiq, wanda yana da kusanci ga Allah sosai, mutane su karanta tarihin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da kace sanadin ga a karanta shi da kyau.
Gaskiya ne malam.
A karanta tarihin bayan Allah ga. Yana cewa wasiyyan nan daga sama ta sauko. Daga sama, ma'ana daga umarni ne na Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Cewa baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wane ne kamata ya zama khalifa? Imam Ali.
Na'am.
Ba a bar abin haka sake ba, babu wasiya ba.
Ba kamar yadda wasu suke gani ba.
Ba kamar yadda suke tsammani ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai ce a bi wani baya gare shi ba.
Na'am.
Ya bar abin haka ne su yi shura tsakaninsu. Ya bar abin ne su zaɓa su ga wane ne suka ga ya dace, har su je Saƙifa su zaɓi wanda suke so.
Waye ya dace?
Har su zan kiriki cikin wannan saƙifan nan an yi ta rigingimu kafin ake kaiwa ga wanda za a zaɓa, kafin a tabbatar da wanda ya kamata a zaɓa.
Kafin a tabbatar da wanda aka tabbatar.
Shin manzo Allah ya bar su su yi haka nan? Shin manzo Allah duk wahalar da ya yi shekara 23 yana tabligin risala, shikenan sai ya zo ya tafiyar shi ya bar ta haka nan.
Na'am.
Su ne za su yi ta rigima su rasa waye za su aza
Kenan haka ana nufin a ce kamar manzon Allah bai ɗora al'umma akan wani tubali ba ko wani saiti ba?
akan wani, bai saita sai ce baya gare ni ba.
Cewa ga
Yadda ya damu da wannan risala da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da ita, kullum ƙoƙarin yake isar da ita. Shikenan sai ya bar mutane haka nan, bai ce musu ba ga wanda ya kamata ku bi a baya gare ni.
Abu ne mai wahala wannan.
Ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙyale al'ummar annabi bai bar mashi wasiyyi ba.
Na'am.
Duk annabawa suna da wasiyai, sai shi wanda shine kuma ƙarshen annabawa sai zama bai da wasiyyi.
Na'am.
Ka duba gani wannan maganar. Shi yasa Imam Ja'far Sadiq yake cewa a asalin ma maganar inda take gaskiyar abin, wasiyya ta sauko ne daga sama.
Na'am.
Allah subhanahu wataala da umarnin shi ya ce ga waɗanda ya zaɓa su zama su ne magadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan a rubuce aka zo da ita, ba wai faɗa ba ne aka yi, an zo da ita a rubuce. Wa ya zo da ita? Mala'ika Jibra'il.
Allahu akbar.
Lam yanzil ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kitabun makhtumun illa alwasiyya.
Sallallahu.
Babu littafin da ya sauko kai tsaye aka zo da shi wani saƙo a zo da shi cikakke kamili kamar wasiya aka miƙa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Allahu akbar. Na'am.
A cikin wannan wasiya faqala Jibra'il alaihi salam yake cewa ya Muhammad, hadhihi wasiyatuk, wannan wasiyar ka ce, fi ummatika, wadda za ka yi a cikin al'ummarka, inda ahli baitik, a wurin iyalan gidanka.
Alayhi salam.
Shi yasa muka ji cikin rayuwa hatta ɓangaren suna zaka ji yana magana zai zanki nuni ishara sai ce wa ahli baiti, ahli baiti, ahli baiti.
Zuwa ga ahlul baitinsa.
Yana wa al'umma shi ishara akan ahli baiti saboda su riƙe su da muhimmanci.
Na'am.
Ba wai ana nufin a tausaya musu kamar a tausaya musu a so su. Imam Ali an tara shi cikin jama'a, taron jama'a, ga zafi, ga an sha wahalar aikin haji, an dawo an komo, za a komowa Madina, wasu su koma Misra, wasu koma inda suka fito.
Na'am.
Ya tsaye da mutane a Gadir Khum ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Amma sai a tara a ce a ya tara mutane dan ya ce musu wanda da yake so na to ya so Imam Ali fakat a so shi ne.
Allahu akbar. Kawai.
Kamar da wannan wasiyya masu ce ana son a so su ne kawai, a girmama su. Inda kaga shi kan ma'aiki ka girmama shi kamar ka girmama ma'aiki ne, shikenan abin da ake nufi. Na'am, sauran zuriya ta ma'aiki in muka gansu mu girmama su, so ne ga ma'aiki.
Na'am.
Amma waɗannan banda girmamawa, banda so da ake so ka yi musu, ka bi su ake so, wasiyya ce ka bi su.
Na'am. Akwai wajabci kenan malam.
Wajabcin bin su gashi nan yake cewa fi ummatika inda ahli baitika.
Na'am.
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayyu ahlu baiti ya Jibra'il, wani iyalan gidana, mana dukkan su, duk zuriyata.
Alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na'am.
Fa qal najibullah, a tsarkakakku daga cikinsu,
Na'am.
wanda aka keɓance daga cikinsu.
Wanda za a faɗe su yanzu, minhum wa dhurriyyatihi, wanda daga cikinsu kuma daga zuriyarsa su ma, wa dhurriyyatihi, da zuriyar shi. Sannan ya ce liyarithaka ilman nubuwwati kama warrathahu Ibrahim, dan ya gade ka wanda za a bar ma wannan shine Imamu Ali, ana isan ishara.
Na'am.
Zai gade ka ilimin annabawa, wanda ko wannan alama kadai ta isa ta sanar da mu cewa tabbas maganar da Jibra'il da kuma maganar da shi Imam Ja'far Sadiq gaba ɗaya ma ya kawo wannan riwaya, yake son ya sanar da mu cewa waga wasiyya ta sauko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am, bai gabatar da ita ya sama tunda ba a ce ba ya sanar da al'umma ita duka. Amma ya sanar da wani juz'i nata, ya yi ta ishara akan wannan, ya yi ta nuni akan wannan, ya aza Imam Ali a Gadir Khum.
Na'am.
Ya zo har kai ƙarshen rayuwar shi yana ƙoƙarin ya ce wanda zan bar muku shine ku kama Imam Ali, shine jagora bayana, suka hana.
Allahu akbar.
To wannan alamar wadda ta zo a cikin wannan hadithin,
Na'am.
ilimin nubuwa, ilimin annabci a cikin gaba ɗayan sahabbai ka tara suka kaf, wane ne ya gadi ilimin annabci?
Na'am. Gaskiya ne.
Gaba ɗayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, irin ƙoƙarin da ya yi sosai wurin ya ga ya tarbiyyance su, ya ilmantar da su, wane ne wanda shi kaɗai ya samu wannan ilimin na annabci?
Na'am. Na'am.
Wanda ya samu
Wanda za ka iya cire shi shi kaɗai.
shi kaɗai, wanda daga ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wajen ilimi da sanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, dole ka faɗe shi, shine na biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am.
Kamar a ce, kamar ka ce ne duk inda ka je wata da'ira ko wata makaranta, in ka ga wani malami, ba za ka iya rasa tambayarsa ba cikin almajiranka waye wanda kake ganin ya kwashi ilimi iya kwasa yadda kake son a kwasa, ka koyi, ka san da shi, ka yarda da shi, ko da wata jarabawa aka zo ko wata musabaka aka zo ko wani abu, kana iya cewa ko da baka nan a wurinka, ka yarda ya zauna a wurinka ya karantar, abin da ya karantar irin shi ne ka koyar, baka da shakku, baka da ya kamata a ce dai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko ba komai ya iya samu haka ko?
Na'am akramakumullah. Ko ba, ko kuma ko da baka nan za ka iya cewa to shi ya zauna a wajen misali. Ƙwarai. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Game da muka san duk malamai da suna irin wannan
Gaskiya ne. Ƙwarai. Eh sosai.
ko?
Gaskiya ne malam.
Wannan na addini kuma na addini ba.
Ƙwarai.
Sai kaga cewa malami bai rasa samun ɗaya daga cikin ɗaliban shi. In kun bai samu ba, to lallai ka bai samu tawfiki ba. Wannan ba bai samu lambar ma ko kiran mu kira shi ba malami ma tukun.
Gaskiya.
In dai malami ya zama yana ɗalibai, bai iya samun ɗaya daga cikin wanda ya koyar ba, wanda haƙiƙatan wanda in baya nan zai iya zama ya gaje shi, ya iya kuma sauke wazifar da shi wannan ya iya sauke.
Wanda in baya nan zai zauna a wajen shi, ya gaje shi a wannan wajen. Da shi yake saukewa. Gaskiya ne akramakumullah.
To mu aƙidan mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya samu samun nasarar yin haka nan, ya karantar, kuma daga cikin waɗanda ya karantar akwai wanda ya samu wannan ilimin na annabta,
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Na'am.
ya kwasa iya kwasa ta ilimi, wanda har ya kai kamar da mun taɓa ishara kan wannan cewa shi ne ƙofar ilimi.
Na'am.
Manzo Allah ya bayyana mutane ma shi in saboda sahabbai ta yi su rasa sani wani, amma ai an san hatta sahabbai bayan sun ƙi ya zama khalifa, da dama abubuwan da suke ɗaure musu kai, shari'a wadda take ɗaure musu kai, su rasa da sai su warware ta, dole sai sun tuntuɓe shi.
Na'am.
Wane ne shi?
Allahu akbar. Imam Ali alayhi salam.
Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
To kaga da yake cewa zai gade ka ilimin annabci da shi da zuriyar shi, kamar yadda kai ma Annabi Ibrahim ya gadar maka har ya zo gare ka, shi ma Annabi Ibrahim kamar ya gadar masa ne.
Alayhi salam. Na'am.
Kai addu'ar kakanka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya maka addu'a ka kai ga irin wannan matsayin.
Na'am.
Kamar yadda dai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
Bi kalimatin fa atammahunna. Ahadi adh-dhalimin.
To wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi, ya nema a sa da aka ce bayan an mashi jarabawa za a bashi a cikin Zuriyar shi za a bashi ya zama imami, ya ce a cikin zuriyar shi ma a sa, aka ce banda azzalumai.
Na'am akramakumullah.
Shi yasa in kaga duk wanda yake azzalumi, to kar ma ka sa wani alama tambaya ka ce ko tana yawa ya zama zuriya Annabi Ibrahim.
Na'am akramakumullah.
Ba ya daga cikin zuriya Annabi Ibrahim. Daga cikin waɗanda suke cikin zuriyar mata Annabi Ibrahim sai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ya ba su, kamar irin su Imam Ali da jikokinsa,
Allahu akbar. Na'am. Alayhi salam. Na'am.
ko kuma ce da ƴaƴayensa, da ƴaƴayensa da jikokinsa.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Kama warathahu Ibrahim alaihi salam wa mirathahu li Aliyin alaihi salam wa dhurriyyataka min sulbihi.
Na'am.
Qala wa kana alaiha khawatim. Sai Imam Ja'far as-Sadiq yake cewa
Alayhi salam.
ita wasiyan nan ta kasance tana da mi? Tana da khawatim,
Mene kawatin malam?
zobe.
Na'am.
Wanda daga cikin zoben nan kowane zobe akwai sunan wanda zai riƙe khalifanci ga wannan zoben.
Na'am.
Wanda yake da zoben farko shine Imam Ali.
Alayhi salam.
Manzo Allah shi zai ba zoben farko. Fa fataha Aliyun alaihi salam al-khatim al-awwal, shine ya buɗe zobe na farko.
Na'am. Na'am.
Wa madha lima fiha, akan wannan khilafancin ya tafi. Ko da ka wasu ba su yarda cewa shi imami ba ne, har lokacin da suka zo suka yarda cewa shine imami aka zaɓe shi, shi dai shine a wurin Allah subhanahu wataala shine imami, an ki an so shine imami,
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
tunda Allah haka yake so. Thumma fataha al-Hasan alaihi salam, sannan Imam Hassan ɗan shi ya zama shine ya buɗe khatamar Thani.
Hai.
Wa madha lima umira bihi fiha, shi ma ya tafi a cikin wannan. Ka duba kenan waye ya bashi ya zama khalifa, ya zama imami?
Na'am.
Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Shi bashi wannan zaɓin, shi bashi wannan damar, ya tafi akan wannan turba yadda Allah subhanahu wataala ya bashi.
Ya tafi a kai.
Shi yasa a duk abin da suka yi kenan da yarda Allah subhanahu wataala.
Na'am akramakumullah.
Kun gane a nan muke fahimta duk abin da suka yi da yarda Allah subhanahu wataala.
Na'am akramakumullah.
Allah bai yarda su yi wani abu wanda yake ya saba mishi.
Ba da yardarsa ba. Na'am.
Asalin zaɓen khilafanci shi ya zaɓe su. Sannan abubuwan da suke tafiya a kai Allah subhanahu wataala yana ba su yarda a kai. Ba wai kuma ya amshe musu dukkanin zaɓi ba ne ya zama a'a sai abin da ya tsara su yi shine za su yi. A'a, abin da duk suka yi za su yi abin da ke alkhairi.
Za su yi na'am.
Allah zai ba su dama su yi abin da kawai shine alkhairi.
Shi ne alkhairi. Na'am.
Shi yasa idan Imam Hassan ya zo ya yi sulh, to wannan sulhin shine alkhairi, shine Allah kuma subhanahu wataala ya yarda shi.
Shi ne alkhairi. Na'am.
Kuma akan wannan zai wuce ƙarshen rayuwar shi, haka ya yi ta, kuma Allah subhanahu wataala ya yarda da yadda ya wannan.
Na'am.
To haka in har Allah subhanahu wataala ya yarda, kuma shi ma Imam Hussein kamar da wannan hadisin ko wannan gabar magana da muka faɗa, ai kaga yayi daidai da magana da muka karanta.
Alayhi salam. Na'am akramakumullah.
Tun da mun ce akwai cikin maganganun da muka karanta can cikin nasu wasu wanda gaskiya ne, kamar yadda suke cewa a can ciki in kuna ta hadisin da muka karanta cikin musamman Ansabul Ashraf, me yake cewa?
Na'am akram. Na'am, na'am.
Yake cewa Allah ya zaɓe shi, ya zaɓi Imam Hassan ya zama shine sulhu wanda zai daidaita tsakanin al'ummomi guda biyu. Ko mu karanta wannan ba?
Al'ummar musulmi. Eh, mun karanta tabbas. Mun karanta lallai.
To wannan shi ke nuna cewa kenan daman tun can manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi bishara da cewa haka zai faru.
Haka zai faru. Na'am.
Shi ma kanka shi Imam Hassan ya san da haka,
Na'am.
amma bai san yanayin lokacin da zai ba da ba, sai da bayan ya faru sai ga yanan hakika abin da aka umarne shi da yi yanzu ne lokacin yayi abu.
Na'am. Na'am.
Amma ba wai dan Muawiya misali, Muawiya shi ne ya fara neman shi da ayi sulhu ba, ba kuma wai dan asali za mu duba, ba wai dan kuma asali duk da cewa akwai wannan zurufa ɗin su suka sa shi yayi, amma asali dama an sanar da shi cewa zurufa za su iya faruwa
Da ai sulhu ba. Na'am. Na'am. Za su iya faruwa ai sulhu.
kuma zai yi sulhu.
Na'am.
To in kau haka ne,
Kuma malam hakan ba, hakan kuma malam ba yana nuna cewa yanzu shi wannan ya ba da lasisi ba ne ba akan abin da ya faru na ɓannan masu ɓanna, cewa abin da suka yi daidai ne.
daidai ne. Kaga shi yasa mutane su fahimci kaddara da ake cewa ta rayuwa.
Na'am akramakumullah.
Kaddara yanzu idan aka zo aka kaddara ma wani,
Na'am akramakumullah.
aka kaddara mishi misali zai faɗi, Allah subhanahu wataala ya kaddara a cikin ilimin shi
Na'am akramakumullah.
zai faɗi ya mutu misali a wurin yaƙi kaza, kamar da Imam Hussein alaihi salam zai yi shahada a wuri kaza a cikin Karbala, a cikin Karbala.
A filin Karbala. Na'am. Na'am.
Shikenan shi ke nuna cewa shi abin da Yazid ya yi Kenan daidai ne yayi, saboda ai ya aiwatar da abin da daman Allah subhanahu wataala ya san zai faru.
Ya riga ya ƙaddara. Na'am.
A'a, ai yana da zaɓi lokacin da yi abin, lokacin da ya umarni a kashe Imam Hussein alaihi salam, ai yana da zaɓi, yana iya kar ya yi, kar ya aikata.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Yana iya kai ya aikata.
Allah subhanahu wataala bai hana shi ba. Ai kamar misalin da ake ba da dan takaitacce wanda bai da wahala, wanda mutum ya kamata ya gane al'amarin kaddara da take, kamar wuƙa ce.
Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am.
Yanzu wuƙa wadda ga ta nan wanda ya yi ta, ya yi ta da kaifi da komai da komai, yana saidawa. Shi da ya zo ya sai yake sayarwa, laifi ne ya saida ta da yake yi?
La, ba laifi yayi ba.
Amma idan mutum ya zo ya saye ta da wata manufa, wani zai zo ya saye ta domin ya wasu ayyuka na alkhairi. Ta yiwu ma zai zanki yanka dabbobi ne waɗanda zai za a dafa a rarraba lokacin ana ta'aziyya, ana yawwa, ana ko ana biki ko ana wani abu ko amfani.
Ko in za a yi layya ko wani abu mai kama da haka. Ko amfanin gida, girki da sauransu. Na'am.
Ko kuma dai ya taimaka ma talakawa. Wani kuma zai ɗauki wuƙar don ya je ya yi ɓanna, ya je kashe wani ɗan uwan shi da ita.
Ya ɓanna. Ya fasadi da ita. Wal iyazu billah.
To yanzu sai a zo a ce kai mai sai da wuƙa ko kuma ita wuƙar kanta a ga laifinta, ba wanda za a ganin laifin shi. La mai sai da wuƙa wanda ya yi ta ya san cewa tana da haɗari.
Ƙwarai.
Ko?
La wanda shi ya siya ɗin.
La shi wanda a'a, ita wuƙar dai ta yi wanda ya sayan sun bambanta.
Na'am.
Wani zai saye ta da wani manufa, wani zai saye ta kuma da wani manufa.
Eh na'am. Da wani manufa daban, na'am.
Yanzu wanda ya saye ta da manufar sharri, kaga shi ne ke da nufin sharri, kuma yana da zaɓi ya iya canza wannan manufar, kar ya yi sharri da ita.
Eh. Gaskiya ne. Ƙwarai. In ya so zai je ya ɓanna da ita ya fasadi, in ya so kuma zai iya ƙin yin haka.
To haka Allah subhanahu wataala da ya halicce mu, kamar yadda ka san mutumin da ya halicci wuƙa ya yi ta, ya san cewa tana da haɗari, amma kuma ya san cewa kuma ana amfani da ita cikin alkhairi da yawa ma, alkhairai da yawa ma ana iya yi da ita.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah. Na'am.
Shi yasa ya yi ta, shi mai yin wuƙa. Shi ma Allah subhanahu wataala ya san me yasa ya halicci bayan shi. Akwai da yawa daga cikin bayan shi wanda alkhairi ne yin su, akwai kuma wasu yin su sharri ne, amma dukansu zai yi su. Ba cewa kawai a Allah subhanahu wataala kawai ka yi mutane waɗanda kawai masu biyayya gare ka ne. Allah haka ya so ya yi mutane, kowa ya yi shi yana da zaɓi.
Yana da zaɓi, na'am.
In kana son ka ce bai yi haka nan,
Da wanda shi ɗin sharri ne da wanda shi alkhairi ne, kowanne dai yana da zaɓi, ba a cire masa zaɓinsa ba.
kowa yana da zaɓi.
In ya ga dama ya aikata alkhairi, in ya ga dama kuma ya aikata abin da yake na sharri.
Abin da yake so.
Eh.
Amma Allah subhanahu wataala dama ya taɓa halitta wasu halitta daban, irin su mala'iku wanda la ya'suna Allah ma amarahum.
Ƙwarai. Ma'amarahum, na'am.
Su wannan daman ba sa ma Allah, ya yi su haka nan.
Na'am.
Baka ce a dole mutane ma su ma ya yi su haka nan.
Ya yi sa haka, na'am.
To in kawai yi mu haka nan, to kenan fifikon da zai yake son ya ba mu da alkhairin da yake son ya ba mu, kenan zai karɓa kayansa, tunda daman ya yi mu sai yadda yake so.
Na'am akramakumullah. Ƙwarai. Yake so, na'am.
Kenan yadda yake so mu yi haka za mu yi. Kenan babu wani fifiko.
Babu wani abun nan. Haka ko aya ma da take cewa malam yana cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
In ma shakir. To duk mutum ya zaɓa.
Duk wanda hanyar da mutum ya zaɓa shi kenan, shi dai Allah ya riga ya baka zaɓi a hannun mutum.
Amma a wurin zaɓin baka cewa a kai an hana ka, Allah ya tirsasa ka sai ka yi wannan abun. Ba ka iya cewa haka nan, saboda Allah subhanahu wataala da ya yi mu, ya yi mu da zaɓi.
Na'am.
In muna so mu bi alkhairi, in muna so mu bi sharri.
Babu sharri, na'am.
Shi yasa ma zai saka ma wanda ya aikata alkhairi alkhairinsa, zai saka ma wanda ya aikata sharri sharrinsa.
Sharrinsa, na'am.
Saboda mi? Saboda yana da zaɓi. To kaga wannan zaɓin shi yasa ɗan adam ya samu fifiko fiye da kowa cikin halitta. In aka ce kuma da za a zare wannan zaɓin, da shi kenan mun zama kamar mi, kamar yadda ka san duwatsu ne.
Na'am.
Allah ya yi su a wuri kaza, ya aje su wuri kaza, ba su da
Ya yi su a nan ba su da wani kataɓus shi kenan.
to in kuma motsi ne muke, tunda muna kamar dabbobi ne za mu yi, ba mu da zaɓi, sai yadda aka yi mu haka za mu yi.
Ƙwarai.
Yadda rayuwar mu take haka za mu tsaya, kamar yadda dabbobi, ka duba ga dabba da yadda aka yi ta kullum.
Haka za mu tsaya.
Yanzu akuya yadda take akuya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, har yanzu haka take akuya, ba wani ci gaba da ko kaya ba ta isa mu kanta ba, saboda babu ci gaba.
Yanzu take bata canja ba. Ƙwarai. Allahu
To kaga inda so muke a yi mu haka kuma kenan an ci baya. To shi yasa wanda yake yana aikata, kamar yanzu wanda ya zo ya saba ma Ahlul Bait alaihi salam, ya shahadantar da su, shi ba ya cewa a ai shi an tirsasa shi ne yayi.
Na'am. Alaihimussalam, na'am. Na'am.
Saboda ilimin Allah subhanahu wataala daman tun can akwai ilimin cewa za a kashe Imam Hussein, ko da ba ni na kashe ba wani dai zai kashe.
Na'am. Na'am sosai. Kuma kamar yadda kuka yi bayani malam, akwai zaɓi a wajensa na ya aikata ko kar ya aikata.
Kenan ni to ko kare aikata.
Na'am.
To tun da ya zaɓi ya aikata, to dole yana da laifi, yana da laifi ko da kawai Allah subhanahu wataala ya san da haka.
Ya yi laifi kenan.
Shi yasa a nan wurin muke fahimtar cewa Imam Hassan alaihi salam da ya zama ya yi sulhu da shi da Muawiya, Dama Allah subhanahu wa ta'ala, na'am, yana da ilimin cewa ilimin shi na mutlaq, yana da sanin duk abin da bayan shi za su yi, amma kuma yana da sanin cewa suna iya zaɓa, kuma ya ba su wannan ikon wannan zaɓe, ya ba su iko, bai hana su ba, bai shiga gaban kowa ba.
Na'am akramakumullah. Na'am. Ikon wannan. Na'am.
Shi yasa ka gani ai Yazid da yasa aka kashe Imam Hussein bai tokare kowa ba, bai hana kowa.
Na'am. Iliminsa bai tokare su ba. Allahu akbar.
Yazid da ya nemi kashe Imam Hussein ya kashe Imam Hussein, tunda da ilimin Allah ko yana hanawa yana sa ya hana abin, da zai hana. Amma tunda hakan ya so shi yake son yi haka nan, aka bar shi ya aiwatar, tare da cewa kuma jikan ma'aiki ne zai kashe sallallahu alaihi wa sallam, amma aka bar shi yayi.
Ƙwarai. Aka bar shi.
Saboda haka kenan mu sani tun nan za mu sanin cewa zaɓin nan da aka ba mu fa, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi cikin abu mai kyau.
Na'am.
In muka sake muka yi kuskure, to ba wani uzuri, kar mu ce a dama Allah ya sani, ai Allah ya halicce ni, shi ya halicce ni, da bai bani lafiya da iko da abin da har na zo na yi abin ba, ya halicce ni cikin zamanin yin abin na zo na yi, da ai ba zan yi ba.
Gaskiya ne. Ba ƙaddara ba ce ba. Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Wanda hujja ce ta banza.
Gaskiya ne. Kuma malam kaga wannan yana da muhimmanci sosai, musamman za ka ga mu dai kamar irin dai inda muke haka, za ka ga akwai tasirantuwa irin wannan. Za ka ga mutum ya ce kawai ai shi kenan, haka Allah ya ƙaddara. Abu kawai a tafi haka.
Sai ya mai da abin laifin Allah ne.
Abun sai ya zama kamar ana kore shi ma daga wajen mutane, ko yana kore shi in shi ne ya aikata wani abu, yana kore shi daga kanshi, sai a jingina wa Allah. Haka Allah ya so.
Haka Allah ya. Kuma sai a ce
Ko wani lokacin ma wani zai iya yin kawai wani laifi sai ya ce ai ƙaddara ce ko tsautsayi ne, haka Allah ya so.
Ai ka san an karantar da su musamman karantawa ta ɓangaren sunna cewa kai imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi.
Irin wa'innan. Mhm. Mhm.
To tunda akwai imani da ƙaddara ɗin nan ta alkhairi da sharri, to yanzu kuskuren da ke da kwai sai a laifi ma wanda mutum ya sai ce ai Allah ya ƙaddara, da bai ƙaddara ba da ba zan yi ba.
Na'am. Mhm. Mm. Wal-iyazu billah.
Ka gani?
Na'am.
Na'am, kai imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara a cikin azali ɗin shi, ilimin shi.
Mm. Mm.
Imani da wannan haka ne. Amma kai yanzu ikhtiyarin da ke gare ka, kakka kore shi, ka ce kai baka da yanzu yinin tun da kayi wannan, to yanzu kamar Allah ne ya shiga ba.
Mm. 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 Ƙwarai. Mutum ya yi amfani da shi ya aikata abu mai kyau.
Ya aikata abu mai kyau, kar ya yi amfani da zaɓin da aka bashi ya aikata mummuna don ya ce Allah ne subhanahu wa ta'ala ya aikata.
Mm. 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 Ya ce Allah ne ya na'am. To akramakumullahu, muna godiya.
Tunda wannan zaɓin ba mu isa mu kore shi daga gare mu ba, kuma wannan shi ne ma ke ba mu falala da matsayi ya bambanta mu akan sauran halittu.
Na'am. Mm. Mm. Akan sauran halittu. Na'am. To malam, insha Allahu ta'ala za mu je mu dawo sai mu ɗora insha Allah. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi za mu je hutu na kankanin lokaci. In mun dawo insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Hasken Shiriya da yake zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa. Yanzu lokaci ne da za ku iya yin kira ko kuma turo da saƙo, duk da dai la'alla ma in an kirawo zai zama kiran ba tabbacin zai shigo sakamakon ɗan tangarɗa da ake da ita ta na'ura. Amma duk da haka dai ana iya jarabawa, watakila za a iya yin dace ya zama an samu kira ɗin insha Allah. Akwai saƙo akramakumullahu da za mu ɗan karanto kaɗan kafin ya zama mun dawo gare ku kai tsaye duka baki ɗaya.
Na'am.
Akwai wannan mai waya ɗin mai namba ya ƙare ƙarshen namba shi 97 yake cewa gaisuwa mai yawa da fatan kuna lafiya. Allah ya ƙara basira da kariya.
Amin.
Amin summa amin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sannan kuma akwai wani saƙo shi ma da ya fito daga wajen wani bawan Allah yake cewa Assalam Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi, daga Yakubu Musa Potiskum.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi Malam Yakubu Musa. Muna godiya sosai, Allah Ubangiji kuma ya girmama lada. To akramakumullahu, ina ga mun dai sake waiwaiwa ɗin dai gare ku domin ya zama shirin ya ɗora, wataƙila in an samu kira, duk da dai shirin namu ya zama sakamakon wannan dai tangarɗa ɗin kusan babu dai kiraye-kiraye.
Na'am. Na'am.
Ban sani ba ko sai zuwa nan gaba zai zama za a gyara wannan matsala ɗin.
Hanya ta gyaru ba?
Hanya ta gyaru.
To insha Allah.
To akramakumullah.
To muna ma duka waɗanda suka kira godiya, kuma muna ko mu ce waɗanda suka yi saƙo.
Mhm.
Muna musu godiya kuma muna musu ta'aziyya haka baki ɗaya. Da ma wanda ba su samu iko suna son su kira ma ba su samu ikon haka ba.
Na'am akramakumullah.
Saboda haka duk masu kallon mu da sauraro muna musu ta'aziyya baki ɗaya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ladan mu kuma ya bar mu akan turba ta soyayya ta jikokin ma'aiki da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am akramakumullah. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Ya bar mu akan wannan tafarki kuma ya kashe mu akan wannan tafarki kuma ya tayar da mu tare da manzo sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidan shi tsarkaka.
Amin ya rabbi. Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi akramakumullah.
Akan bahasin da muka ɗauko ci gabansa kenan.
Na'am.
Mun kawo gabar da take nuna mu cewa a'imma alaihimus salam abin da suke yi umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kuma nan ma za mu gani nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ƙara ƙarawa akan irin wannan riwayoyi cewa akwai zaɓi, ba wai tare da an hidda musu zaɓi ba ne.
Na'am.
Kamar yanzu an ba su khatami an ce wannan kai ne za ka zama Imamu bayana. Duk wanda ya zo imami ya rayu a matsayin shi na imami ya ga zai zo ya wuce, to zai ba wanda zai biyo baya zobe a matsayin shi na shi ne imami baya gare shi.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Daga cikin 'ya'yan shi, ba kowane 'ya'yan shi ba ne. Shi yasa ba kowace zuriya ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam take zama imami ba.
Na'am.
Ba kowane ɗa daga cikin jikoki na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake zama imami ba.
Sosai. Malam kaga a wannan gaɓar sai kuka tuna mun kamar yadda za ka ji wasu maganganu na kamar tuhuma haka. Sai a ce to me yasa wane ne kawai aka ɗauka a cikin 'ya'yan imami wane, an ƙyale sauran kaza da sauransu. Kamar sai su dinga zargin wasu cewa kamar abin kawai zaɓe ne daga wajen su mabiya wa'innan a'imma ɗin, ba wai abu ba ne ba daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
To daga Allah ne abin da ba su fahimta. Yanzu kamar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam umarni ne gashi a cikin wannan riwayar.
Na'am.
Umarni ne aka bashi, kuma zai dubi wane ne cikin sahabban shi wanda suka sha ilimin annabci, suka koya iya koya irin wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so.
Na'am.
Babu kamar Imam Ali.
Gaskiya ne malam.
Babu kamar Imam Ali. Ba ma mai kawowa kusa da shi balantana ce akwai a tsaya ma bambancewa akwai wani mai a'a babu ne. Shi ne ya samu wannan matsayin.
Na'am.
Kuma banda cewa ba kawai ilimi ba, aiki da ilimin, ga jarumta, ga kuma tsabar taƙawa da zuhud da duk wata sifa da ka sani ta bawa na Allah subhanahu wa ta'ala, tarbiyya ce ta ma'aiki.
Na'am.
Shi yasa ya kwashi duka irin wannan sifofin. Shi yasa babu wanda ya kamace ya jagoranci al'umma kamar Imam Ali. Shi yasa shi ne ya buɗe khatami na farko.
Na'am.
Sannan kuma daga cikin 'ya'yan shi Imam Hassan shi ne aka ba khatami na biyu,
Alayhi salam. Na'am.
wanda shi ma ya zo ya zamanin shi. Cikin wannan zamanin ne ya bi umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi, ko ya ba shi, ko ya ƙaddara a cikin rayuwar shi, har ya kai ga yin sulhin da muke cewa wanda ake ganin kamar a'a Imam Hussein ya samu saɓani wurin yin wannan sulhun da ya yi.
Na'am. Na'am. Wajen yin wannan sulhu. Na'am.
To al'amarin Imam Hassan haka ya kasance.
Na'am akramakumullah.
Sannan falamma muna iya karanta ci gaban hadisin tunda ba a samu kira ba, mu ƙara karanta cikin ruwaya tana da tsawo ne.
Na'am akramakumullah.
Falamma tuwaffiya al-Hasan wa mada. Sannan bayan Imam Hassan lokacin kenan, yau ana iya haska mu gashi nan shafi na 280 cikin dai juz'i na farko ne muke karantawa cikin littafi na Al-Kafi, Kitabul Hujja.
Wataƙila ana iya haska mana mako malam. Na'am. Na'am akramakumullah. Na'am.
Yana cewa bayan Imam Hassan ko kuma lokacin da Imam Hassan kenan ya zo zai wuce, lokacin shi ya ƙare, lokacin shahada ya yi, wa mada to fataha al-Husayn.
Na'am.
Sai Imam Hussein shi kuma khatamin da aka bashi sai ya buɗe shi.
Na'am.
Tunda yanzu imami ne, yanzu akwai zoben da aka bashi, wannan zoben sai in daura ɗin shi, sai in matsayin shi na imami ya kewayo yake da incin ya buɗe wannan zoben.
Na'am.
To yanzu zai buɗe shi a matsayin shi na imami. Al-khatama thalith fa wajada fiha, sai ya samu a cikin wannan zoben ga abin da aka ce. Kenan a ƙarshen rayuwar shi abubuwan da zai faruwa, qatil kawai kai fa za ka yi jihadi, jihadi za ka yi.
Allahu akbar.
Faqtul, duk wanda ya kewayo maka na azzalimi to kar ka saurara mashi. Amma duk da cewa da aka ce mashi haka nan kuma ai mun ga khatamin da aka bashi shekara sai da fiye da shekara 10
Na'am. Na'am.
ya fara faɗa da Yazid saboda zuruf ba su ba da ba.
Kalla.
Ba kawai haka daga an ce mishi ba ga yadda za ka yi cikin imamancinka.
Na'am.
Shikenan sai ya fara abin.
Ƙwarai.
Babu hikima, babu kallon zuruf, yanayi, a'a, kawai sai ya fara. A'a, zobe gashi an bashi, kuma an faɗi abubuwan da za su faru a cikin shi. Wa tuqtal, sannan za a kashe ka. Wa khruj bi aqwamin lishahada, ka fita da kai da mutanen ka zuwa shahada in lokaci yayi amma.
Allahu akbar.
La shahadata lahum illa ma'ak. Babu shahada, ba za su samu shahadan nan ba tare da kai, sai tare da wani, sai dai tare da kai.
Sai inda kai ne za su samu.
Sai dai inda kai ne samu wannan shahada.
Na'am.
Ka fita tare da su. Qala fa fa'ala.
Allahu akbar.
In shi Imam Ja'far Sadiq, sai shi dake gayin wannan riwaya, ɗaya daga cikin a'imman da su abin zai kawo gare shi, wanda yake wannan magana yake cewa fa fa'ala alaihi salam, kuma hakan ya aikata Imam Hussein.
Na'am.
Kun ga a nan wurin da muka kawo zuwa nan wurin, shi ma muna ƙara maimaitawa, tare da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara hakan zai faru.
Hakan zai faru, na'am.
Kuma an bashi umarni, ka duba ce aka yi faqtul, kenan ka yi jihadin. Ana bashi umarni yayi.
Yayi, na'am.
Wannan umarni shi ke nuna cewa yana da zaɓi kenan.
Yana da zaɓi.
Yana iya ƙi, yana iya, amma da yake umarni ne na Allah subhanahu ta'ala, ya ce yayi, ya ce an ce ya fito.
Na'am.
An ce ya fito ya yi gwagwarmaya, kuma hakan yayi. Amma shi Imam Hassan a ƙarshe mi cikin rayuwar shi me ake son yayi?
Hakan ya
Zai yi sulhu. Amma sai yanayi ya ba da zai yi.
Zai yi sulhu, na'am.
Ba kawai zai fara yin sulhu ba.
Na'am.
Kamar da su suka nuna cewa kawai tun farko ma sai ya fara yin sulhu a ɓoye.
Na'am. Ƙwarai.
Imam Hassan ba haka yi ba.
Na'am.
Sai da zuruf suka canza, sai da yanayi ya canza, al'amura suka canza. A lokacin ne bayan ga khiyana tana faruwa, ha'inci na faruwa a cikin sahabban shi, an yaudari da yawa daga cikinsu, an sayi kanunsu.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
A lokacin ya ga babu wata mafita sai dai ya yi sulhu.
Sai dai sulhu ɗin. Na'am.
Saboda sauran rayukan al'umma su zama cikin aminci.
Su zama cikin aminci, na'am. Kuma malam, kasantuwar shi imami, kaga wanda yake ma'asumi, shi ya san menene a cikin sulhun a daidai wannan lokacin, kuma menene hikimar yin wannan ɗin.
Ƙwarai.
Saɓanin la'alla wanda suke tare da shi a wannan lokacin, wataƙila wani mai bi ba zai gane ba.
Ba zai gane ba. Ai shi yasa duka kaga su biyun, Imam Hassan akwai abin da yasa daga baya ya zo ya sulhu.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Muawiya akwai abin da yasa ke son a yi sulhu.
Na'am.
Tun farko yana son a yi sulhu.
Shi Mu'awiya.
Me yasa? Saboda ƙudurar shi yake so. Shi yana son kawai a bashi wurin, a sallama mai ba tare da an yi tashi hankali ba. Saboda ai Imam Ali ya gajiyar da shi.
Eh.
Ya wahalar da shi har sai dai shi da kanshi har ya sallama ya aza kawai an kawo ƙarshen shi. To kuma yanzu ga Imam Hassan kuma runduna da yawa ya samu, kaga kenan za a ƙara tada mishi hankali.
Ƙwarai.
Kuma shi ko bai san haka nan, ya san a bar shi wannan kashe-kashen a daina shi, shi ya samu ya zanna ya ci duniyar shi yadda yake so, ya yi mulkinsa yadda yake so.
Bai san haka. Ya ci duniyarsa. Ya yi mulkinsa.
Haka shi yana son a yi sulhu amma saboda wannan manfa'a. Shi kuma Imam Hassan yana son a yi sulhu saboda ya ceci rayukan waɗanda su sun zama yanzu du'afa bayan Allah wanda yanzu sun zama abin tausayi.
Ƙwarai. Du'afa, na'am. Kuma wataƙila malam ana iya a ce
Masu ƙarfin sun tafi, an yaudare su sun tafi sun koma bayan Muawiya.
na'am. Kuma wataƙila malam yana iya yiwuwa saboda ma maslaha addini ɗin kansa.
Nan saboda masala addini, ai asalin abin ai dama masu yin addinin su ne ake son a kiyaye, ai shine addinin ai.
Na'am. Na'am.
Ba wai dan saboda kamar su da suke zargin Imam Hassan ake ana cewa a saboda Muawiya ya mishi alƙawari ne na duniya, zai bashi kaza, zai bashi kaza, zai bashi kaza. Ko ya mishi alƙawari baya gare shi din zai bashi wannan wurin, zai bashi wannan kujerai. Saboda kwaɗayin wannan kujerai zai haƙura shi har ya yana jiran ya bar shi, ya bar mashi kujerai.
Yana jiran cewa kujerar ta dawo wajen shi.
Kaga dai dukan manufarsu ta bambanta.
Na'am.
Shi yasa wanda ke da manufa mai kyau zaka same shi, shi manufar shi alkhairi ne, addini ne. Amma wanda ke da mummunan manufa shi kawai daman dan ya samu duniya ne, ya samu kujerar ne, ya yi abin da yake so har ya kai canza addini yadda yake so.
Gaskiya ne.
To Imam Hassan ya wuce ya bar ma Imam Hussein. Imam Husaini shi ma aka rubuta ga yadda zai rayu kuma ga abin da aka ce ya yi kuma ya aiwatar.
Na'am.
Qala fa fa'ala alaihi salam falamma mada dafa'aha ila Ali bin al-Husayn.
Na'am.
Sai Imam Hussein amma kafin yake tafiya sai ya ba da khatami zuwa ga Imam Ali Zain al-Abidin, ɗansa kenan.
Alayhi salam. Na'am.
Qabla zalika kenan kafin yake shahada ya bayar da khatami kenan, ya sanar da cewa wane ne imami baya gare shi.
Imamin da zai zo a bayansa. Na'am.
Fa fataha al-khatam ar-rabi', shi Imam Ali Zain al-Abidin shine ya buɗe khatami zobe na huɗu.
Alayhi salam.
Fa wajada fiha an usmut, Daga ciki abin da aka ce mai kai yanzu kai shiru.
Allahu akbar. Na'am. Shi kuma.
Kai shiru ka ƙyale. Amma ga abin da zaka yi kuma, amma wa atraq lima hujiba al-ilm. Ka fayyace abin da ya shiga cikin kwakwalen mutane wanda na ruɗuwa, ka shiga ka zanki warware shi.
Allahu akbar.
Saɓanin ra'ayi ko kuma wani abu da yake shiga cikin tunanin mutane, suna ganin ko sun san wani abu game da addini, ashe ba haka na addini yake ba. Kai ka zo ka yaye wannan hijabin
Kai ƙoƙarin ka da su, ka nuna, ka yaye musu abin da yake na daidai.
na daidai, ka kawo abin da yake daidai, ka yaye, ka tunkuɗe musu abin da yake na ɓanna.
Na'am.
Tunda bayan shahadar mahaifinsa kaga abubuwa za su rikice, su rincaɓe, a rasa ina ne gaskiya take.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wasu zan ki tambaya, to me yasa Imam Hussein?
Sosai. Kamar yadda mu ma ɗin, kamar yadda mu ma ɗin malam yanzu a cikin abin da muke ta magana a kai muke fahimtar cewa kamar wani ruɗani ne, mun rasa me, an rasa me ya faru.
Sosai.
Musamman kana karanta littattafai na ɓangaren mazhabin Ahlus Sunnah, sai ka rasa menene haƙiƙanin abin da ya faru, cewa to Imam Hussaini aka yi aka kashe shi, menene gaskiyar lamari, ya aka yi yaudarar shi aka yi, fitowa yayi bai yadda ba ne ba kaza irin wannan.
No. Wasu ce a wasu, to kaga mu yanzu mu a nan saboda tambayoyin zaka kana yin su ne da kaifiya mai kyau, amma akwai waɗanda su an riga an ruɗe su, an ɓata musu yanayi, an ɓata musu tunani.
Eh. Na'am.
Akwai wanda zai zanki cewa, zai ji ana cewa ai daman shi ya jawo wa kansa,
Ajib.
ai sai da aka ce kar ya fito, ai sai da aka ce kaza, ai sai da aka ce kaza. Zaka ji ana ganin maganganun da mu za mu iya farta su ba, saboda mutane an ruɗa su.
Na'am. A ruɗe mutane.
Akwai wasu kuma sun san gaskiya sun ce a mu da aka ce min ma baya sallah, kamar da ka san Amirul Mu'minin sai da kana cewa baya sallah, ana zagin shi a mambari, ana la'anta shi.
Imam Ali.
Imam Ali alaihi salam lokacin da aka shahadantar da shi a masallaci, ce ai yana kiran sallah. To sai ko alama tambaya, to wanda aka ce mu sallah ma baya, an ce wai sallah asuba ya fito da sassafe da yana sallah kamar yaya?
Ya fito yana sallah.
To sai gani shubha sai ta warware can wadda ke da kwai. Wani kuma zai har yau zai ce a'a kai tana yawa kaza kaza ne. Wanda sun saba, an saba sa su cikin ruɗu, sai gani sun ci gaba da wannan ruɗuwai. Wasu kuma za gani shubha ta warware musu ce a to lalle akwai alamar tambaya.
Ƙwarai.
Kamar yadda Imam Hussein alaihi salam an kai masa hari har yana sallah da shi da sahabbansa, suna sallah a filin daga, amma ba su bar sallah ba, tare sun san cewa ana iya kai musu hari a wannan lokacin.
Alayhi salam. Wato lokacin da za a shahadantar da su kenan.
Lokacin yana kawo, yana lokaci yana ƙara ƙurewa, aka ce lokacin sallah.
Na'am.
Alhali ga kuma wannan dakaru na Yazid suna son su kawo hari. Suka nemi a ba su uzuri su yi sallah. Har sun ba su uzuri, har sun ba su, sun ce sun yarda su yi sallah. Kuma aka zo aka so aka je aka wani ya zo kuma da ruɗuwa ya ce masa kai ku yanzu idan kuka bar su suka yi sallah kenan kun ma yarda da su kenan, kun ma yarda kaza, kuma za a ce ku ne ba ku sallah, su suke sallah kaza.
Sai aka gama kai.
Ce a ai ku kai musu hari tun suna cikin sallah.
Na'am.
Irin haka dai.
Na'am.
Kaga kenan mutane in ba wata waƙi'a ta faru ba, sa gani an yaudara kwakwalansu can yana yawo, wannan yaudara tana yawo cikin kwakwalan, sai wani abu ya faru fuj'atan sai ya zama wani sai ya falkar da su, sai ya zama wani kamar suke cewa wanda ke cewa wani infijar, wata fashewa ce wadda ta faru, wadda wasu za gani Allah ya taimake su su kama gaskiya, wasu su falka, wasu kuma ba za su gushe ba, za su tabbata cikin bata.
Gaskiya ne. Sai ya farkar da su. Ƙwarai. Su faɗaka a cikin irin wannan. Na'am.
Haka daman mutane suke. Shi yasa Imam Hassan da ya wuce ya yi sulh, Imam Hussein ya zo ya fafata, amma ɗansa Imam Ali Zainal Abidin gashi sai aka ce shi ya yi shiru.
Imam. Na'am.
Shi yasa ma ya lizimci addu'a, ya lizimci yawan karanta addu'a.
Allah.
Mun san sahifan nan sajadiya wadda yake a cikinta kuma ya zanki isar da sako, ya zanki karantar da mutane, ya sanar da mutane waye Allah, ya sanar da mutane waye annabi, ya sanar da mutane meye alqur'ani, ya sanar da a cikin addu'an nan zaka samu abubuwa da dama yana faɗa.
Na'am. Na'am.
Ya zanki ƙoƙarin tunkuɗe wa mutane abin da yake na jahilci da ilimi.
Alayhi salam. Na jahilci. Na'am. To akramakumullahu dai lokaci dai dan an fara sai ya sha gabanmu. Yanzu gashi kusan ana cewa saura minti 1, ban sani ba ko ma lokaci yayi, ban sani ba akwai abin da su malam dai za su ƙarƙare mana da shi haka.
To ruwaya ai Ga ta da sauranta ba mu ida ba.
Gashi kuma da sauranta ba mu ida ba.
Amma dai zuwa yanzu kenan za mu iya cewa khulasa na yau.
Eh, na'am akramakumullah.
Abinda muke son mutane su fahimta a cikin duka wannan riwaya da muka fara, wadda kuma sauranta insha Allah sai gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko, shine mu fahimci hanya ta Ahlul Bait hanya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Alaihimussalam. Na'am.
Daga tsarin Allah ne. Allah ya ba su haka nan kuma saboda mi ilimin annabcin yana tare da su.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa duk abin da za su yi abin da Allah ne ya yarda, abin da Allah ne yake so.
Mm. Na'am. Mm.
To shi yasa ba za ka taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba.
Mm. Na'am.
Ba za ka taɓa samun imamin da zai biyo baya ba ya zan kima wanda yake a halin yanzu imami gardama ba.
Alaihimussalam. Mm.
Kamar a ce Imam Hussein yana ima Imam Hassan gardama akan abin da ke tafi da shi na imamanci.
Mm. Imam Hassan Gardama. Mm.
Saboda shi ya san cewa duk abin da imamin da yake gaba gare shi ya san waye shi.
Mm. Mm. Mm.
Mu mutane ne wasu suke shugabansa ne.
Kuma shugabansa ne. Mm.
Mu mutane kuma muka sahabbai a wancan lokacin su da suke kallon sa kamar wani mutum kamar su.
Mm. Mm. Gama gari kamar su.
An ba san cewa yana da wata baiwa ba, yana da wata inaya daga Allah subhanahu wataala wanda shi kaɗai ke da ita.
Mm. Subhanallah. Allahu akbar.
Kamar yadda muka san imamin zamanin mu yanzu shi kaɗai ke da wata inaya wadda kowa bai da ita.
Mm. Na'am. Mm. Haka sauran su ma suke.
Haka sauran su ma suka kasance.
Na'am.
Shi yasa dole mu san wane ne imamin namu dan mu zama ƙarƙashin inayar tashi.
Na'am. Gaskiya ne akramakumullah.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin ya rabbi malam. Allah ya saka da alkhairi malam. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Allah ya saka mu baki.
Allah ya mai da ku kuma gida lafiya insha Allah akramakumullah.
Tare da ku ga ta malam Allah ta'ala ya saka.
To masu kallon mu masu daraja, lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shiri da muke yin sa na Hasken Shiriya. Insha Allahu ta'ala a nan ne za mu dakata. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.